Sannan haka nan Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li iddatihinna. Suratul Talaq. Ya kai manzo Allah sallallahu idan zaka saki, in za ku saki mata, ku sake su lokacin da za su fara idda, shine ba sun gama al'ada. To inda sake haramun ne, ba za a ce wa manzo sama in zaka saki mace ka sake ta lokacin da za ta fara iddanta ba, kuma da bai yi sakin ba ma. Amma ya tabbata ya yi saki, ya saki mata guda biyu kafin ya tare da su, da wannan wanda na faɗi kissan ta ɗazun, wanda ta ce a'udhu billahi minka, da wata mata da ya aura ya samu tana da ciwon kuturta, ita ma ya sake ta. Sannan kuma ya auri abin nan, ya saki Hafsa bayan ya tare da ita, ya Sayyidina Umar, sun samu matsala ya sake ta. Amma Ubangiji ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu ya samu manzo sama ya gaya masa, murhu falyuraji'ha fa innaha sawwamatun qawwama wa zawjatuka fil janna. Yace ka umurce shi, ka je wajen manzo sama ka umurce shi ya maida matarsa Hafsa, domin tana yawan azumi na nafila, tana yawan qiyamul layli, kuma matarsa ne a aljanna. Shikenan sai ya dawo da ita. To da haramun ne bai sake ta ba. Menene hikima na saki? Hikiman da ta sa shari'a ta shar'anta saki shine ɗauke cuta ko cutarwa daga ɗaya daga cikin ma'auratan ko dukansu biyu. Ko dai ya zama matar tana cutar da mijin sai ya sake ta, ko kuma mijin ne yake cutar da matan sai a nemi ya sake ta.